Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai yau da gobe da ya raya mu cikin rahamarsa a wannan rana mai albarka da wuri mai albarka da lokaci mai albarka na tafsirin Alkur'ani mai girma. Jama'a, muna nan sura ta uku, wato surata Ali Imran, kuma sura ce da take karantar da mu mu tsaya tsayin daka mu riƙe addinin nan. Akwai maƙiyanmu da ke fisganmu su ga sun raba mu da shi, sun sa mu yi shi ba daidai ba. Tafiya dai tana ta tafiya har Allah subhanahu wata'ala ya kawo mu aya ta 92, wadda za mu tashi da uku, kullu ta'am. Kamar yadda aka saba, karantawa ke zuwa farko, daga baya fassara gwargwadon fahimta ta biyo baya. Yau muna 12 ga watan Muharram, watan ɗaya na hijira 1443. Yau muna 21 ga watan takwas, miladiya 2021. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل الطعام كان حلا لبني إسرائيل إلا ما حرم إسرائيل على نفسه، إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة، من قبل أن تنزل التوراة. قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. فمن ابترى على الله الكذب من بعد ذلك فأولئك هم الظالمون. قل صدق الله فاتبعوا ملة إبراهيم حنيفا وما كان من المشركين. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا هدى للعالمين. فيه آيات بينات مقام إبراهيم، ومن دخله كان آمنا. ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا، ومن كفر فإن الله غني عن العالمين. قل يا أهل الكتاب لم تكفرون بآيات الله والله شهيد على ما تعملون. قل يا أهل الكتاب لم تصدون عن سبيل الله من آمن تبغونها عوجا وأنتم من آمن تبغونها عوجا وأنتم شهداء، وما الله بغافل عما تعملون. يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم من بعد إيمانكم كافرين. يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله، ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. To jama'a, mu lura da wayannan ayoyi na da muka karanta na yanzu. Malai ce min talbisul yahud, yana daga cikin rikitarwa da Yahudawa ke son cusawa cikin musulunci. Ba'da ma sabata alaihimul hujja, Ba da ma sabar lahumul hujja, bayan hujja ta tabbata sun gane ta can, an musu bayani duk inda suka shiga Allah ya ba da amsa, sun yi nan an gyara nan, sun yi nan an gyara nan. Sai suka ce a to ai shi Muhammadu ya ce yana bin addinin Ibrahim ne, addinin Yaqub ne. To yaya aka yi Ibrahim baya cin raƙumi, Yaqub baya cin raƙumi, kuma duk mai addininsu baya cin addini, baya cin raƙumi? Tunda an ce inna aulan nasu bi Ibrahima lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabi walladhina amanu wallahu walil muttaqin. Wanda suka fi cancanta, mun karanta a baya, wanda suka fi cancanta su ce mu na Ibrahim ne, wanda suka bi shi zamaninsa. Haka wannan annabi yana ciki, haka masu imani yana ciki, kuma Allah na ƙaunar masu taƙawa. Sai suka ce a to ai shi baya cin raƙumi, baya cin naman raƙumi, kuma Yaƙub baya cin naman raƙumi. Ashe duk mai bin Ibrahimu ko Yaƙubu ko waye bai kamata ya ci naman raƙumi ba. Eh, saboda haka ga musulmi na cin naman raƙumi. Wa inna ma aqrabun nasi ilayhim ashabi fi zamani wa hadha an-nabi wal ladina amanu an qalu inna Ibrahima la yakulu luhum al-ibil wa la yashrabu albaniha, fa kayfa amkana lil mu'minina atba'u Muhammad an ya'kuluha? Ya za a ce muna ci? Fa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce a ba su amsa. Wannan duk ana karantar da mu ita Ali Imrana, kar ku manta jama'a, tana fa karantar da mu dole musulmi in zai yi musulunci, in dai za mu yi musulunci na gaske, to mu fuskanci ƙalubale ta ko ina fa ga makiya, ƙa'ida ce. Allah ya ce kullu da'am, duk wani abinci, kana hillal li bani Isra'il, halal ne ga bani Isra'ila, halal ne ga Yaqub, halal ne ga Ibrahim, illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi, sai face abincin da shi Isra'ilu Yaqub ya haramta ma kansa shi kadai, shine raƙumi. To malamai sun ce me ya faru? Sun ce akwai wani ciwo na ƙuraje da ake ce ma irƙun nisa na jijiya, shi ya kama shi. Amma ga dukkan alamu, ga duk tafsirai, wato kun san akwai yanzu bincike ya gano cin jan nama babba irin sa ko raƙumi ga babban mutum yakan kafa masa ciwo, musamman na gaɓɓai. To Annabi Yaƙub ya fahimci haka, gashi yana cin ramin raƙumi, gashi ya shan nono, sai ya gano wannan cin naman da yake yi yana affecting nashi a jikinsa, sai ya ce kai, ya daina ci. Ɗabi'atan kawai, ɗabi'atan kawai, ya ce ya daina ci, baya ci. To haka yake faruwa ga jama'a. Da zarar wani babban mutum ya yi wani abin da ba a san dalili ba, sai shaiɗan ya haɗa shi ya zama addini. Kun gan ka je akuya, in ka je ga mutumin Sokoto ko mutumin Zamfara ko wajen mutumin Kebbi, sai ce baya cin akuya. Ka rasa inda muka ɗauko, kuma sai ya zama da ka ci sai ka samu matsala. A yanzu da haka an rasa inda aka samu, kuma kowa ya kafe akan haka. Har ma in ka samu cikakken basakkwace da ya kai nama akuya nan zai gane shi ne, tun nan zai riƙa jin nan yana kaikai, amma ba da hujja, kuma an gano shehi ba da lafiya. To haka shaidan yake, in ka kuskura ka shiga cikin wani abu karkace ka jingina ma manya ko addini, sai mai da shi addini, kuma sai ya wahalshe ka. Yanzu haka yana wahalshe mu. Duk wanda yake da alaka can inda ko iyalansa suka san nama akuya ne siyo, ba za su ci ba. Abun kunya ma ne a ce kayan laye da me da akuya ƙara ba ka yi ba kwata-kwata a wajen abin nan Sakkwatawa da Zamfarawa a ƙilan ada ba sani ko yanzu an gara ganewa. To haka yanzu shi ma ya ce ba zai ci ba, sai ya zama an ɗauke shi addini ba su ci, alhali shi rashin lafiya yi. To sai Allah ya ce to ai ya faru, amma wannan min qabla an tunazzala tauratu, ai kafin a saukar da taura ne, kafin a saukar da taura. Wa zalika ba'da zamanin Ibrahim, bayan ma wuce Ibrahim. Walam takun ala ahadihi haraman, zamanin su ma ba haramun ba ne kwata kwata. Qul fa'atu bit tawrati, to ku kawo at-taura a karanta, fataluha, ku karanta ta gaban mu.
Liyatabayyana sidqa, don gaskiya ta bayyanu, in kuntum sadiqina, inda gaske kuke yi, ku kawo. Kuma kun gani, wato shi a addinance ana hujja ne ta ilimi, ba ana hujja ta ka ba. Tunda kun ce haramun ne, to haram ba a yin ta da ka, ana yin ta da littafi ne. To a littafin naku ku kawo wurin, kuma babu wurin. Kuma wani lokaci kun ga yadda Allah ke tsare littafi, an hana su su sa haramun ne a cikinta, don da akwai, ko da su suka kago suka sa, da sun ce a kawo, amma babu. Fa maniftara ala Allahi al-kadhiba, duk wanda ya kirkiro ma Allah ƙarya, ya haramta abinda Allah bai haranta ba, ko ya halatta abinda Allah bai halatta ba, min ba'da zalika, bayan ya ji hujjoji, to fa ulaika humuz zalimun, wa'annan sune azzalimai. Mai haranta abu ya jingina ma addini, ko ya halatta abu ya jingina ma addini, to wannan azzalimi ne, mutajawizul haqqa, sun ya wuce gaskiya ya kuma maƙarya. Qul sadaqallah, ka ce eh, Allah ya gaskiya yanzu tunda ba ku kawo hujja ba. Da Allah ya ce inna Ibrahim laysa yahudiyan wala nasraniyan walakin kana hanifan musliman wa ma kana minal mushrikin, Allah ya gaskiya. Kuma da ya ce inna aulan nasi bi Ibrahim lalladhina taba'uhu wa hadha an-nabi walladhina amanu, ashe yayi gaskiya, tunda an ce ku kawo hujja babu, kuma za ku kawo ta ba. Saboda haka fattabi'u millata Ibrahim hanifa, in dai da gaske kuke masoyan Ibrahim kuke, kuma masoyan addini kuke, to sai ku bi yadda Ibrahim ya fi da karkata gaskiya, ya bi gaskiya ya bar ƙarya. Kuma wa ma kana minal mushrikin, bai taɓa zama cikin mushrikai ba a rayuwarsa, bai taɓa zama ba. Kenan haramta abinda Allah ya halatta ka jingina ma addini, to shi ma nau'in shirka ne, dan ba wanda ya sai haramta. Wala taqulu lima tasifu altukum alkadhiba hadha halalun wa hadha haramun litaftaru ala allahi alkadhiba innal ladhina yaftaruna ala allahi alkadhiba la yuflihun mata'un qalilun summa ma'ahum jahannam. Allah subhanahu wata'ala ya ce kada ku riƙa faɗi da harshen ku da gangan ku ce ga halal ga haram, dan ɗaya ku ƙirƙiro ma Allah ƙarya. Kar ku yi haka. Duk abin da za ku yi na duniya na son kanku na ɓata addini, jin daɗi ne kaɗan, sannan an mutu sai doguwar rayuwa ta wuta. Allah kare mu gare ta. To wannan an ba su amsa. Kuma ku lura dai kamar yadda muke faɗa, in za a yi abin nan na addini a ilmance ake yi, da hujjoji ake yi. Wa mina shubahat Yahuda, akwai rikicin da suka tashi kawowa, tafdil Baitul Maqdis alal Ka'aba, cewa to ai shi Muhammadu kuma ya zo yana fifita Ka'aba akan Baitul Maqdis. To duk annabawa babu wanda bai je Baitul Maqdis ba, kuma haka abin yake. Har shi manzon Allah ya je, daga can aka ɗauke shi aka yi Isra'i mi'raji da shi, daga Makka aka yi Isra'i da shi zuwa Baitul Maqdis. Subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu. Shi ma ya je. Da ya je, kamar yadda ruwaya ta Muslim su suka zo, an kawo masa ƙwarya, ga nono ga giya. Ya zaɓi nono, aka ce ka zaɓi fiɗira, domin annabawa duk an musu haka. Kuma daga nan da ya je ya ga wasu sashin annabawa a can. Saboda haka sai suka ce to ai Baitul Maqdis kenan ya fi Ka'aba, don babu wani wanda annabin da ya zanna can sai shi. To sun manta kuma Annabi Ibrahim ya gina ta. Saboda haka wajen mutum in yana suka ka saboda hasada, sai ya soki kanshi bai sani ba. Suka ce ya fi, sai Allah subhanahu wataala ce ƙarya suke. Inna awwala baitin wudi'a linnas, farkon ɗakin da aka aje ma mutane a doron ƙasa don ibada, ba ya farkon ɗaki ba kawai, don ibada, su yi ibada, a ce a'a yin sa ibada ne, lallazi bi Bakkata, wannan da ke doron faɗin wajen garin Bakka. Lugatan fil Makka, wasu ka ce Makka da Bakka ɗaya, don a wajen tajawidi mafita ɗaya ne, da ma da ba mafita su ɗaya, ma ba.
Summiyat bi zalika li'annaha tabukku a anaqal jababira. Ana ce mata Bakka domin me? Miyagu ba sa iya mallakarta yadda suka ga dama, musamman kafirai. Malamai sun tabbata wa zai abadul aqsa bainahuma 40 sana, tsakanin Baitul Maqdis da ɗakin Ka'aba shekaru 40 ne, kamar yadda Bukhari da Muslim ya faɗi. Bukhari ya fito da hadisinsa, Muslim ya roto min hadisi Abizar marfu'an, wa fihi qala: ya Rasulullah, ayyi masjid wudi'a fil ard awwal? Wani ɗaki ya fara bayyana a doron ƙasa da Allah subhanahu wa ta'ala ya ɓalle ƙasa daga sama, ta ɓalle da ruwa ta rinka kumfa tana tashi, me ya fara bayyana? Ya ce Masjidul Haram. Qultu summa ayi? Qala Masjidul Aqsa. Qultu kam bainahuma? Qala 40 sana. Qultu summa ayi? Qala summa haythu adrakta salat fasalli wa kullaha masjidin. Ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da iya magana, ya san an matsa za a kai wani gaci, sai ya ce duk inda sallah ta same ka me ka yi, karka ce sai ka je Baitul Maqdis kullun za ka yi sallah, ko sai ka je Makka za ka yi sallah. Duk inda sallah ta same ka yi, kana tare da Allah. Sai dai an farlanta cewa 100,000 ne sallar farilla a ɗakin Ka'aba, fifikonta da wanda ba shi ba. 1,000 ne a hurumin Madina ga wanda ba shi ba. 500 ne a Masjidil Aqsa, amma fa farillai fa, banda na filfili, farillai. Farilla nafila ta ɗakin ka ta fi kowace ina, ta fi ta ko ina. Saboda manzo sallallahu alaihi wasallama wata rana da daddare ya zo ya ɗan yi wani wuri cikin azumi, ya yi sallah, mutane suka taru. Ya sake zuwa wani dare ya yi, aka taru fiye da haka. Ya sake zuwa wani dare na uku, aka taru fiye da haka. Sai ya ƙi fitowa a dare na huɗu. Ya ce na yi haka ne don kan a farlanta muku, amma bari ku ji. Salatul mar'i fi baitihi afdalu min fi salati. Salatul mar'u ta nafila a gidansa na dare, salatul laili, to ta fi sallah a nan masallacin nawa. Ku je kowa ya a gida. Saboda mi? Duk abin da ya fi kusantar da kai ga Allah kana, duk abin da ya fi kusantar da kai ga Allah, ba abin da ya kai kana kai kadai, kai kadai kana neman yardar Allah, to ya fi kusantar da kai ga Allah. Shi yasa ya ce ud'u rabbakum tadarruan wa khufiya. To a taƙaice ɗakin Ka'aba shine farkon ɗakin da aka ɗora don ibada, kuma mubarakan, mai cike da albarka. Duk abinci ba wani lokaci da zai yanke, na rani akwai, na damuna akwai, na bazara akwai. Da addu'a Annabi Ibrahim, warzuqu ahlahu min samarat man amana minhum billahi wal yawmil akhir. Ka azurta mutanen garin da duk nau'in kayan marmari, saboda su suka ba mutum lafiya. Kayan marmari sun fi baka lafiya bihe da su shinkafa in ka ci, ko abin nan ko masara. To a azurta shi da kayan abincin da ya fi ba da lafiya. Har ma Annabi Ibrahim ya ce wanda ya imani, sai ya ce Allah subhanahu wataala ce a'a, wanda ma ya butulci in dan duniya za a bashi, to shine mai albarka. Ga fifita sallar farilla a cikinsa, shine mai albarka. Ga abin da aka ɗora mana muje musabatan linnas, wurin komawan mutane. In ka je kana can, da ka gama aikin hajji kana zanzana ka dawo gida, da ka dawo kuma kana zanzana ka koma ko da yaushe. Wa hudan lil alamina, shiryuwa ne ba ga Yahudu kawai ba. Ɗakin Ka'aba shiryuwa ne ga duniya kakaf. Me yasa? Domin alƙiblan mutane ne. Me yasa? Domin duk duniya, komi kafircinka, komi ƙeyarka, ka san annabawa ne suka gina ɗakin Ka'aba, kuma ka san wurin ibada ne, kuma ka san da umarnin Allah ya gina shi. Komi tarihin da duk yadda ka so ka karkatar da tarihi ba zai yi ba. Sannan fihi ayatun bayyinat, akwai ayoyi a fili. Akwai inda Ibrahim ya taka kafarsa, gurbin yana nan, akwai hujja cewa shi ya gina shi.
Maƙamin Ibrahim yana nan wurin da ya zauna ya tsaya yana gina shi lokacin da yake Annabi Isma'ila na ɗauko mashi kayan bulo yana ɗorawa, kamar yadda muka karanta a Bakara: wa aidina ila Ibrahima wa Isma'ila an tsakira baitiya lit-ta'ifin wal akifin wa ruku'us sujud. Duka yana nan, kuma ya ishe ku aya ku musulunta cewa kun san ba Ƙuraishawa ne Larabawa suka fara sa ɗakin Ka'aba ya zama wajen ibada ba. Ku Bani Isra'ila da kuke son ku kawo rikici. Wa man dakhalahu, wanda ya shige shi, shi ɗakin Ka'aba, kana aminan, ya kamata a tsare mutuncinsa. Yajuzu an yata'arrada ilai, la yajuz, ba ya halatta an yi ta'arrada alaihi bi qatal, a ce za a kashe shi. Ba ya halatta ka yi tsintuwar kayan ciki sai dan ka sanar. Baya halatta a cire ciyawa ciki ko kuma a kashe abubuwan farauta, musamman ga wanda ya harami da hajji ko umara. Walillahi, Allah ya ɗora alan nasa ga mutane hijjul bait, ziyarar ɗakin Allah, liman istata'a ilaihi sabila, wanda ya samu dama. Menene dama? Abun hawa da guzurin kuɗi da lafiya. Abun hawa da guzuri da lafiya, wa'annan su kenan, kamar da Hakim ya faɗi. Wa man kafara, wanda ya ce ya butulce, yana ganin akwai wani ɗaki da ya fi na Ka'aba, fa inna Allaha ganiyun anil alamin, Allah ya wadatu ga barin halittu gaba ɗaya. Ma'ana a dunkule, ba ɗakin kake bauta ba in ka je wajen ɗakin, umarni kake bi na Allah don ya ce ka je wajen ɗakin. Ba garin kake bauta ba idan ka je garin, umarnin Allah ne da ya ce ka je ga wuraren hurumi ka yi ibada a can, kai naka bi ne. Wanda ya samu kuɗi, ya samu lafiya, kuma ya zan yana da guziri bai je ba, to wannan kama ya butulci, ba za ka kira shi kafiri na gaske ba, sai dai butulu. To ga kira kusan na ƙarshe a wannan gaba, tun daga farkon sura zuwa nan, sura gaba biyu ce. Gaba ta farko dama ayoyinta 200 ne. To wajen gaba ta farko, tun daga ayoyin har 80 da wani abu, an ba mu tarihin gaskiyar yadda rayuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu take, kadan kar a kawo mana rikici. Gaba ta biyu, ana gaya mana halayen Bani Isra'ila, in muka yi wasa to za su samu halaka. To ga ƙarshen ayar gaba guda biyu. Ƙul ya Rasulullah, ka ce ya manzo Allah, ya ahlul kitab, ya ku da aka ba littafi, lima takfuruna bi ayatillah, yaya kuna kafirce mu ayoyin Allah kamar da muke ta karantawa a baya? Wallahu shahidun, Allah fa yana gani, ya tabbata ya ganku, alama ta amaluna, abin da kuke aikatawa. Mu mun shaida yana sani, mu mun shaida domin ya faɗa mana can a baya halayensu, ya faɗa mana a baya halayensu. Saboda haka mu ma mun shaida ga yadda suke kafircewa, har suna cewa amanu billazi unzila ala alladhina amanu wajhan nahar wakfuru akhiruhu la'allahum yarji'un. Sun faɗa, mun ji a baya. Mun ji suna cewa wala tu'minu illa man ittaba'a dinakum. Mun ji su a baya nan an karanta mana, mu ma mun shaida Allah da kuma ya faɗa: shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilm qa'iman bil qist la ilaha illa huwa azul hakim inna ad-dina inda Allah al-islam. Ya faɗa mana. To me yasa ku kun ki dawowa? Qul, ka ce ya ahli kitab, ya ku mutane littafi, lima tusadduna, ya kuna karkatar da mutane an sabilillah, hanyar Allah. Mun shaida gashi suna neman fifita wani ɗaki a yanzu yanzu akan ɗakin da aka ɗora har ibada. Gashi sun ƙago ƙarya sun ce Annabi Yaqub ya baya cin naman raƙumi, haramun ne daga wajen Allah. Allah ya ƙaryata su, mun shaida. Wallahu shahidu ko An sabilillah man amana, wanda ma yayi imani ya ce ya yadda da musulunci. Ku dibi ayan nan, tana da muhimmanci. Wanda duk yayi imani ya yadda da musulunci shine babban maƙiyinku. Tana da muhimmanci, ita ce ayar ƙarshe ta gaba ta biyu. Tabghunaha iwajan, tabghunaha, kuna neman sai ku watse shi, ku hana shi addinin, ku rikita kwakwalwarsa, ku kawo rikici a cikin addininsa. To wa mallahu wa antum shuhada, kuma ku ne shaidu ƙiri-ƙiri cewa addinin da Allah ya yadda da shi shine musulunci. Kun yadda da wannan, kun san haka yake, kun san duk yadda abin yake, amma da gangan kuna neman kowa sai ya ba addini. Kuma ku duba, an ce mana amana, ba sa ƙiyayya da kowa a duniya. Duk rikicin da kaga ana yi a duniya, saboda musulmi ake haddasa shi. Karka daɗa, karka rage duk abin da kaga ana yi. Don haka in ka kwantar da hankalinka, sai ga ƙasashen musulmin ne suka fi rikici. Amma in ka kwantar da hankalinka, sai ga ƙasashen nan can su suka fi wahalhalu, su suka fi annoba, su suka fi hatsarurrukan rayuwa da ma'ishatan dai dankan, kamar yadda Allah ya faɗi a Qur'ani: wa man arada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan. Su suka fi wahala, duk inda suka fi, suka fi yawa. Hatta wannan ciwo da aka zo da shi, ba wai babun ba, amma can ya fi yawa, so suke sai ya zo nan ya yawa ƙarfi da yaji, kuma ya ƙi. Allah ba zai bari ba. Eh, to haka suke, ba za su bari ba. Wanda ya yi imanin shine target. Ka je ka lura nisba, ka je ka lura adadin da ake kirgawa, ko a nan Najeriya ne, to za ka ga inda muke da yawa ba zai ciwon ba zai tasiri ba. Zai shigo amma ba zai tasiri irin can ba. Eh, an wanda ya imani shi kuke neman ya lalace, to ku je ku ta yi, in ji Allah. Wa mallahu bi gafilin amma ta'maluna. Allah bai rafkana ba ga abin da kuke aikatawa, yana nansa ne, ya bar ku ne. Inna rabbaka labil mirsad. Ubangijinka yana da dakata, yana nan yana kallo, ya ƙyale ku, domin shi Allah yana bari ka gama gudunka, don ya san ba inda zaka. To yanzu wannan aya, jama'a, mun kawo gaba ta biyu. Gaba ta farko zuwa har 80 da wani abu, an faɗa mana hala, an kaɗa mana yadda abubuwa suke da kuma yadda za mu tunkara. Gaba ta biyu, an fito fili, an ciro mana wasu maganganu nasu na ƙiyayya da addinin. To aka kawo gaba ta ƙarshe, aka nuna mana ba su da maƙiyi sai wanda ya yi imani da musulunci. Eh, to yanzu wannan gaba da za mu kai har ƙarshen sura, to mu ne yanzu za a dawo hankalin sura za ta dawo kanmu, mu musulmi, mu zama al'umma ɗaya in muna son mu tsira daga matsalarsu. Muddin ba zama maza ba, to sai dai matsalar ta garu. Shi za a nuna mana yanzu. Ayyuhal ladhina amanu, kaga an fara, dama ka'ida ce ta Allah. Abdullahi dan Abbas ya riga ya faɗa, ya ce duk inda ka ji an ce ya ayyuhal ladhina amanu, kai musulmi saurara da kyau. Alkhairi za a umarce ka ka aikata ka tsira, ko sharri za a faɗa maka ka nisanta, shi ma ka tsira. To ga gaba farko, ga gaba: in tuɗi'u fariƙan min alladhina utul kitab, muddin kun yi biyayya ga wasu daga cikin ahal kitab, yaraddukum ba da imanikum kafirina, sai sun mai da ku kafirai bayan imaninku. In dai kun yi haka, to sai haka ta faru. Wannan in ce ta sharaɗi, jawabin sharaɗi, in kun bi to ga abin da zai faru, bai fasa faruwa. In sharaɗin ya kammala, to jawabin sharaɗi sai ya tabbata. In dai kun bi su, in dai duk ma bayanin da aka yi muku a gaba ta ɗayan da gaba ta biyun ba ku gane ba, sannan ƙarshen ayar aka ce maku wanda ya yi imani ku yana neman ku karkatar da shi, to kuma ba ku fahimta ba, to za ku karkatar da ku a kowane zamani, a kowane lokaci, a kowane lahaza daga cikin lahazatul hayat. To Allah ya ce subhanahu wa ta'ala, wa kaifa, wai yaya za a yi? Tambaya ce ta ban mamaki bayan Allah mu sani. Wa kaifa takfuruna, ya za a yi musulmi a ce kun kafirce? Wa antum tutula alaikum ayatullah, gashi ana karanta muku ayoyin Allah, ana faɗa muku halayen mutanen nan, ana gaya muku yadda tarihin al'amura yake, ana gaya muku yadda baya ta kasance. In fa ba za gaban fa ba za ta canza ba in ba a canza ba fa. Yaya za a yi kuna haka? Wa fikum rasuluhu, ga manzo a cikinku, shi yana ma cikinku, ba su ƙyale ku ba. Ina ma gaba ya cikinku, ga manzon na cikinku, ana ta gwagwarmaya faɗi tashi da su, kuma yana cikinsu, kuma suna tare, kuma suna gari ɗaya, gashi shi ma yana ja in ja ga wahayin. To ina gaba shi nan? Shi ne ake so ka fahimta anan. Wa fikum rasulu. To ku ji wani ƙa'ida mai daɗi ta Allah. Wa man ya atasim billah, duk wanda ya riƙe Allah gam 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 gam, faqad hudiya ila siratin mustaqim, tabbas ya shiryu hanya madaidaiciya. Ashe kun gani jama'a, ku lura da ayan nan. Ashe kun gani jama'a, cewa da muke a sallah ihdinan me, to sai mu riƙe Allah, sannan addu'a za ta ijaba za ta sauka. Sai mun ƙi bin su sau da ƙafa, ijaba za ta sauka. Ga ƙa'ida ayoyin haka suke. Saboda mi? Saboda ya ce ba yadda za a yi ku kafirce, gashi ana karatun ƙur'ani, ga manzo yana ma cikin ku, ana faɗi tashi da su. To ko yaushe har duniya ta naɗe, wa man ya atasim billah, duk wanda ya riƙe ga Allah, ya nemi kariya ga Allah, ya dogara ga Allah, ya ji tsoron Allah, ya yi kwaɗayi ga Allah, ya ba komi nashi yana nema ga Allah a ƙarƙashin musulunci, to waccan addu'a ta karɓu. Faqad hudiya ila siratin mustaqim, waccan ihdinas siratal mustaqim ta zauna, ta zauna cif da gindinta. Allah ka ba mu ikon zamanta. Shi yasa muke cewa amin in mun kai Fatiha, ko wani ya dace ko ma dace. Kuma ma aka ce mala'iku na taya mu amin in mun kai Fatiha, saboda ɗaya mahimmancin wannan abu. Eh, da mu ake. Ya ayyuhal ladhina amanu, an maimaita, in kuna son tsira, in kuna son kuɓuta daga Bani Isra'ila, to taqullaha haqqa tuqatih, ku ji tsoron Allah matuƙar tsoro. Kamar yaya? Ku kalli shawarwarin da ya ba ku baya, ku kalli kalmomin da ya faɗi muku na halayensu baya da kyau. To in kuka yi haka, to za ku tsira. Wala tamutunna, kar ku yadda ku bar duniyan nan illa wa antum muslimuna, face kuna musulmi. Duk wannan shimfiɗa ce da aya ayyuhal ladzina amanu da ta ɗayan nan da muka karanta yanzu, ta aya ta 100 zuwa nan, da wannan ya ayyuhal ladzina amanu ta shimfiɗa ce cewa fa za mu fuskanci gwagwarmaya. Shi yasa Allah ya faɗi nan da ƙarfi ce haƙƙa tuƙati, matuƙar tsoro. A ina? A wajen mu'amala da su. Amma wajen ibada fa, fattaqullaha mastata'tu. Wajen ibada ku ji tsoron Allah gwargwado, kar ka wahalar da kanka wajen sallah. Kama a ce har yanzu kana nan kana isha'i baka gama ba, ko kana nan kana magariba baka gama ba, kakka ba kanka wahala. Eh, ka yi yadda kake nishaɗin ka ka gama sallah, ka yi yadda kake yin taɗawu'inka na ibada ka komi cikin nishaɗi, haka Allah ya fi so. Shine fattaqullaha mastata'tu. Amma taqullaha haqqa tuqatihi a can, to matuƙar jin tsoro wajen mu'amala da wanda ba ku ba, don za su mai da ku ba da imanikun kafiri na ne. Shi yasa haka tuqati ya zo can. Wajen aƙida da wajen mu'amala haqqa tuqatihi, wajen ibada mastada'atum. Shine aka ce la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, sai iyakarta. Shi yasa aka ce la tu'akhizna in nasina aw akhtana, shikenan. Amma a wajen mu'amala, a wajen aƙida, ku ji tsoron Allah matuƙa, akwai gwagwarmaya.
Wala tamutunna, kar ku yadda ku bar duniyan nan face me? Wa antum muslimuna, face kuna musulmi. An faɗa mana a baya, an faɗa mana a baya can, an ce inna dina inda Allahil islam, kuma wa man yabtagi ghayra islam dinan falan yuqbal minhu wa huwa fil akhirati min al khasirin. Duk wanda ya bar duniyan nan ba ƙarƙashin musulunci ba, Qur'ani ya gaya mana sai ya shiga wutar da ba zai taɓa hita ba. Ƙa'ida ce ta Allah. Kuma babu littafin duniya na addini da ya ce in baka riƙe addinin ba za ka shiga wuta sai Ƙur'ani. Shi yasa ake cewa ba iya zuwa da irinsa, ba iya zuwa da irinsa. Shi an dan ka gane da confidence za ka yi addinin da yaƙini, sai aka ce maka duk wanda ya mutu baya addinin to wuta za shi. To tunda Allah ya ce duk wanda ya mutu baya addinin wuta za shi, to wallahi Allah kakku mutu sai kuna musulmi. Kun ga shimfiɗar wannan gaba ta ƙarshe gargaɗi ce mai ƙarfi. To ta yaya in muna so mu mutu muna musulmi? Ga ƙa'ida a aya ta gaba. Wa atasimu, ku yi riƙo, bi hablillahi, da igiyar Allah, addininsa kaɗaita shi, neman yardarsa, jami'an, gaba ɗayan igiyar. Ba wannan ana yin ku duka ba, igiyar ce za ku zo kowa, ita igiyar gata ne tsayayya, ita ce waccan siraɗin mustaqimatan, ita ce wadda aka ce wa man ya'tasim billahi faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ita ce wadda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa anna hadha sirati mustaqima fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. Ita ce hablillah. Ita hablillah ba kai kana can ba, ita haka tsaye kai tsaye. To kowa in yana son ya tsira daga sharrin Bani Isra'ila da Yahudu, to ya zo riƙe ta, ya zo ta riƙe ta. Wala tafarraqu, kar ku kuskura ku rarraba. In kuka rarraba, ta nan Yahudu za su shige ku, ta nan Bani Isra'ila za su shigo su haɗa ku, ku ta kashe juna, ku haɗa ku ta ƙiya da juna. Sun san ba su yi muku gaba da gaba, alƙawali ne na Allah, ba yadda za a yi ku yi gaba da gaba su cin muku. Inda duk a ce adadin masallacin nan mu ne musulmi a duniya, kuma a ce duk sauran ba su ba, to sannan su ce gaba da gaba za su fito, ba su yi mana ga ka'ida Allah, lan yadurrukum illa adha, ba za su taba cuta muku ba sai dai furcin baki na musgunawa. Wannan sai kun ji shi. La tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adhan kathira. Wannan sai kun ji. Amma ga ka'idar addinin ba sa yi ma komi, amma da me kun riƙe ba ku rarraba ba. Amma kun rarraba, ciki za su shiga so ba ku can ku ta kashe juna, ku ba ku can ku ta kashe juna. Shekara 8 aka yi da Iran da Iraki, har ana amfani da makami masu guba masu rubar da mutum ana kashe juna. Aka gaji, aka dawo Iraki aka wace, aka gaji, aka je can, aka je can, aka je can, saboda ka bar kafa. Kuma ƙa'ida ce ta Allah, ya ce in tuɗi u fariqan min allazina utul kitaba raddukum ba'da imanikum kafirina, ya furga ya faɗa. Wazkuru ni'matallahi alaikum, ya ku musulmai, ku tuna ni'imar Allah akan ku tunda manzo na cikin ku. Kamar Ausu da Khazraj. Kun ga Ausu da Khazraj, asalin Ausu mutum ne, Khazraj mutum ne, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, wa da ƙani ne. Lokacin da aka yi abin nan yarme na Saba'i, wanda Allah ya ce wa sana alaihim sailal arm, muka watse gate ɗinsu na ruwa, aka yi musu ambaliyar ruwa, garin ya watse, wa mazzaqnahum kullum mumazzaqi. To daga cikin Larabawan wancan lokaci akwai waɗanda suka taso suka kawo nan gwazazzaban Madina lokacin su suka sare ta suka zauna, bayan wasu Amalika aka zo aka zauna tare. Amma Bani Isra'ila da littafinsu ya ba su siffar garin da manzon Allah zai zo, sai suka zo suka zauna tare da su, sun same su a wurin, sun same su a wurin. Amma suka riƙa faɗa zuriyar rigima, faɗa, suna kashe juna. Shekara 1 ko 2 kafin manzon Allah ya zo Madina, sai da ya kai cikin Ausu ko Hazraj ba ɗan shekara 45 duk an kashe su, saura an bai yara ba tunani.
Kuma wannan ke ba ma Yahudin Bani Nadir da Yahudin Bani Quraiza da Yahudin Qainaqa'u, su ke ba su makamai suna kashe juna. Da suka zo suka musulunta, wannan abin ya ba Bani Isra'ila tsananin takaici. Sai suna ganin ya za su je su dawo da irin waccan gaba tsakaninsu a yanzu, ya za su yi su bi can, su bi nan, su bi nan. To sai Allah ce, to kun kasance ala shafa khubra, kuna nan bakin ramin rairai, bakin ramin rairai, ma'ana rami ne na tudu amma kan rairai, da ka taka rairan ba daidai ba zai fada da kai rami. Hufratin minan nar fa an qazakum minha, Allah kuɓutar da ku. Kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi, haka Allah ke muku bayanin ayoyi ku musulmi ko lura. Ka je ka dubi Ali Imran da kyau ka gani, za ka ga tun daga inda muka faru ya ayyuhal ladzina amanu, za ka ga kalmar mukhadaba ta yawa, second person, second person, plural, saboda da mu ake har sura ta ƙare. Kuma ita ce sura wadda ta yi mana faɗa na ƙarshe, wanda tun da ba mu fahimce ta ba to yana da wahala mu zama al'umma, sai mu yi aiki da ita. Fasbatum, kuka wayi gari, mun karanta la'alla kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. Ka gani, ya ku musulmi waɗanda aka kira ku ya ayyuhal ladhina amanu, haka Allah ke muku bayanin ayoyi don ku zama shiryayyu. Tattabi'una tariqal hulal mustaqim, ku bi hanya madaidaiciyan nan da kuke roƙonta a Fatiha kullum kullum. Bittiba'il aya, ku bi ayoyi. To za mu ji gaba ko za mu kwana nan? Ai lokaci yayi, kan mu kosar da kanmu. Mu tsaya nan ko? To masha Allah.